Nan wurin gafa ni yi wa'azi, ni mai da martani ga wani, bai iya mai da min da martani sai shirya da jami'an tsaro, musamman 'yan civil defense. Ni ɗan civil defense zai faɗa mini, ɗan civil defense zai faɗa mini, mai gida ne na kira ne, wasu masu wa'azi suna kira ne ga abin da aka son awa Abubakar Malami. Da kuka ne, da kuka ne da hawaye ne, su sun ce wata alƙaliyar ta yi kuka, wala ƙarya take, ba ta yi kuka ba ita. Ni na ce ƙarya ta kai, ƙarya kike yi, na ce ƙarya ta kai, munafukan Allah. Amma ni shi Dinawa, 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 kaka yanke min karatu. Dinawa ya yi kuka gaban alƙali, ya ce mini Murtala Asada ya kire wani ɗan jami'in tsaro, ya ce ga abin da ya son Abubakar Malami. Kaka yanke min karatu. Ga abin da ya kaso Abubakar Malami, to wallahi ba ku iya min. Sannan in namiji hake, kana namiji kana faɗa da ni, don me za ka ce ka kai ni kotun kahin rai? A kai ni kotun shari'a musulunci, abin shari'a mana. In ƙarya ni ma ko ƙazafi. Ballantana wallahi duk abin da suka ƙara ta ban aikata shi ba. Kuma ƙarshe an ka dawo an ka sa alƙali ta min ƙarya, kamar yadda sun ka faɗa, su sun ka faɗa ba ni ne faɗa ba. Sun ka ce ta ce wai sarkin musulmi ya shiga min faɗa. Ni na rantsi da Allah sarkin musulmi ya shiga min faɗa ba. Kuma ban nemi duk duniya kowa ya shiga min faɗa ba. Amma abin da zan cewa, abin da sun kai mini Allah kai musu haka nan. Abin da sun kai mini Allah kai musu haka nan. Wannan jami'in tsaron ban san kowane na ba, ya Allah tabaraka wa ta'ala ka isan min gare. Tun nan duniya Allah ka sa kai ya gama aiki ne lahiya kowane na. Ya Allah, wannan mai shari'a Allah ka isan min gare ta. Allah ya sa ka ta kare lahiya. Allah ka sa ta yi kuka nan duniya. Allah ka sa ƴaƴanta kuka nan duniya. Allah ka sa mijinta kuka nan duniya. Allah ka sa ƴan uwanta kuka nan duniya. Allah ka sa waɗanda ɗame mata kuka nan duniya. Duk wanda adda hannu ga a cuta min, Allah ka isan min gare. Wallahi faɗa yanzu an ka fara, no going back. Wallahi kwajjiya ne sai na rama. In mutum ya haihu ga uwa ta yi ba shege na ba, to duk abin da ya kani ba ni ba sai ban yi ma ƙarya. Na faɗi suna yanzu ko? Ni in ka san na ƙulla ma sheri tare da wani, ka je ka faɗi suna na yi. Don hakan tun da Allah ka hisabi lahira, kuma ta yi min ƙarya, kuma ta zaluntan ita wannan mai shari'a ɗin, saboda abin da ya sani fara ita da maganganun ƙilan da nan ban sakewa sai an daɗe zan sake su, saboda an sake biyowa ta shahin Facebook kuma ana ɓata ni. To kaga in ni shiru kenan, abin da sun ka faɗi game da ni gaskiya na, dole in faɗi. Kuma mi an mahari siyasar da an kai da ta gabata ta Tinubu, Tinubu ngara sun ka ce ba na ƙware na ba yanzu. Tinubu an mahari, shi yasa Allah ya sa duk buƙatar ku ga hannun Tinubu kashi biya ta. Da ku da Tinubu duk Allah ya sa ku kuka. Da masu gidajen ku duk Allah ya sa ku kuka. Annabi ya ce wallahi in kan mari mutum ran tashin kiyama, billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya an san mai haƙƙi. Sai ya an san mai. Don ga duk wanda ka zalunci, bismillah ga hili nan kai tai. Lahira babu, Allah bai da ɗa bai da jika. Babu, bai da ɗa bai da jika. Sahabbai suka ce, "Qulna kaifa, Allah ya za a yi hisabin?" Suka ce ma annabi, ya za a yi hisabi wa inna ma na'ati Allah, za mu zo ma Allah azza wa jalla uratan gurlan buhuman, ba tufafi, ba kaciya, ba komai. Qala, annabi ya ce, "Bil hasanati was sayyiati." Ai hisabin ga yadda zai kasancewa, in kai ma Allah aikin alkhairi da shi za a hisabin, in kai ma Allah aikin sharri da shi za a hisabin. Abinda za a hisabi da shi, hadisi ya inganta, hadisin Imam Muslim daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atadaruna man al-muflis? Kun san matsayaci?" Sahabbai suka ce, "Al-muflisu fina man la dinara lahu wala mata." Wanda an matsayaci cikin mu shine wanda baya da dinari, bai da kayan kuɗi. Shi a matsayaci. Annabi ya ce, "A'a, al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa fi riwayatin wa hajjin, wa ya'ti qad shatama hadha wa safaka abin nan wa daraba hadha wa safaka dama hadha, fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat min qabli an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fin nari." Annabi ya ce wanda an matsayaci cikin al'ummata, wanda ha ganin na Allah na, zai zo gaban Allah yayi sallah lahiya da kuma an amsa, yayi azumi lahiya da kuma an amsa, Ya yi zakka lahiya lau an amsa, ya yi hajji lahiya lau an amsa, amma an yi rashin sa'a, shatama haza, ya ɓaci wancan akan ƙarya, wa ƙazafa haza, ya wa wani ƙazafi. Akwai wanda an ka ce zo ya ba da shaida akai na kotu, na rantse da Allah ban taɓa gani ne ba gurin. Na rantse da Allah in na taɓa gani ne, kada Allah ya ban duk abin da ka buƙata duniya a nan dai. Kuma shi ya zo da geme ne don yana ɗan ɗan munafukan Allah ɗan shegiya. Shi ya zo ya ba da shaida a kaina. Shi ya zo ya ba da shaida a kaina wai na ɓaci mutane. Shi ya zo ya ba da shaida a kaina. Shi ya zo ya ba da shaida a kaina. Ƙarya ni kai. Wa ƙazafa haza, ya wa wani ƙazafi. Ko wa daraba haza, ya bugi wancan. Wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan. Annabi ya ce a zo hilin hisabi. Fa yu'ta haza min hasanati, a biya wanda ya zaga. Wa haza min hasanati, a biya wanda ya wa ƙazafi. A biya wanda ya mara. Annabi ya ce in aka ƙare hisabi, lada ce ta ƙare, sai a diba zunubin wanda ka ci amana, sai a ɗebo mai a rage mai, kai kuwa ƙara ma, a yi ta ƙara ma, a yi ta ƙara ma, sai ka a dibe ka ɗaya a cimumuye ka a kaɗa ka ta jahannama. Sallah ka ba ta yi unhwani gare ka ba, azumin ka bai unhwani gare ka ba, zakka ka bai ta unhwani gare ka ba, a hajjin ka bai unhwani gare ka ba, saboda amanonin da ka ci na al'umma. Ya Allah ka tsare mu kan mu yi wanga biyan bashi. Allah ka tsare mu daga wanga biyan bashi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa. Don hakan ga abin da yasa na faɗa abubuwan da an kai min, Allah ya ce in faɗa. In kana son fassara aya, tana cikin suratu abin da mi sunanta, tana suratul Nisa'i aya ta 40 da 140 da ko huɗu ne ko da uku, 140 ko da uku ko da huɗu dai tsakakannin wurin. Sannan ka ɗauki tafsiran malamai ka gani, ya halitta ka yi addu'a ga wanda ya zalunce ka ko bai halitta ba. Ka ɗauko ɗaya ka gani, ɗauko su Ibnu Kasirin da makamantansu, ya halitta ko bai halitta ba. Don ga shi yasa yanzu ni ɗan ɗana abin da an kai mai, ni addu'a. Kuma ban bari ba, kuma ban da niyyar bari. Duk ni karatu sai na ce Allah ya isa min ga wani alƙalin, saboda ana an yi amfani da ita a ɓata min suna. Kuma insha na wallahi mata addu'a ba so guda ba ɗakin Ka'aba. Allah ya isa min gare ta. Kuma na ga alama ya fara isa min, don ko labarin ta babu. Na wallahi mata ɗawafin kanta, na mata addu'a ɗaya, na mata addu'a biyu. Kun san da ta min sharri ba zuwa na guda Makka ba, ba biyu ba, ba so guda ba ni so in ci. Na yi ta mata jiwa mata bala'i can. Yanzu national headquarter in ki addu'a. Haka ga hili nan, ba ke ce an ka ba kuɗi ko an ka miki alƙawali ba kina mutane ƙarya ba, bismillah ga hili nan. Amma ki san wallahi ke tara waɗanda ba ki ima. Shi kama wallahi, don ba faɗa da tsohuwa ba in ji Bahaushe. Wallahi faɗa da irin mu bala'i ne. Kuma shi wanda wallahi ya ce yana iya faɗa da ni, wallahi bai iyawa, ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake. Yaushe ma ka shiga sunna ko daɗe cikin musuluncin ba kai ba, ballantana ni da ni daɗe ciki. Ka ce kai faɗa da ni. Ba ka iyawa wallahi, duk kuwa da ka gana ana ma cikin kabbara masallaci, ƙarya ta wallahi. Su waɗanda na aza ka su kabatan, sun san ni na san su. Wallahi babu wanda ban sani ba, tsirara na kallon kowa kamar yadda taɓa faɗa muku. Duk wanda ka alfaharin wani na, wallahi na san sadda ba kowa na ba. Na sani. Don hakan ga jama'a ɗaliban ilimi mu shiga taitayin mu.